Malamu Sheikh Ma Nazifi, yadda nake yawan sauraron sai yawa za su ɗauka kullum ina ganin sa, amma in ba Facebook ko kuma YouTube ba, ban taɓa ganin sa ba sai yau a zahiri. Amma tun muna Mina sama da shekara 10 ina aiki Mina, in na shiga gida zan kunna fasara diwaninsa, saboda a can an fi samu. In na kunna zan dinga ji abubuwan da ma har gyaran harafi wanda masu aka samu matsala tashifi ko wani gurin ɗigo ne, kamar duk muna karantawa haddama ne. Shi ya fara faɗin cewa Shehu bai rubuta haddama ba, haddama ne. A gonsa na fara jin wannan. Idan na kunna sai da murja takan ce mace ce take wa'azi, wato ni kuma ce namiji ne saboda yanayin muryar malam. Sai ce ta wannan karama ce ta malami, ban ma san na Kano ba ne a lokaci. Wato namiji ya ji muryar namiji, mace da muryar mace, wannan karama ce ta Allah ya masa. Da kuma alhamdulillah abun ya ƙara fita, ya ƙara bayyana. Yana daga cikin malamai haƙiƙa a wannan zamanin da suke fuskar zukata zuwa halar sayyidina Rasulullahi ta kowace irin siga. Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Lokacin sa mai tsada a irin wannan wata wanda ba su da sukuni, suna zaune suna sauraron mu. Ga Sayyidi Sheikh Malam Muhammad Mama, shi ma ya jima, shi ka'ida ma na san ba fita da daddare, amma dai ga shi tare da mu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ga Maulamu Alqadi Yaqub, shi ma har yanzu yana nan, wanda sun taho daga garin Kaduna, ya kamata a ce suna masauki suna huta yanzu. Ga Alƙali Kabir, ga Maulamu dan Maulamu, shi ma daga Kaduna a zaune, shi ma alƙali ne. Ga kuma a Chief Imam, duka muna tare da su a nan guri, kuma duka muna sa da su ce wani abu. Sannan ga taron sha'irai da yawa. To amma dai annabin dai dama ta aka yi yawmul muhabbati wa shauq, ko tun da rana ake har zuwa wata rana in Allah ya yarda za a yi ta faɗan manzon Allah. Gobe ma kuma muna nan za a yi yawmul salati wal amdah a cikin tawa, masu yaban manzon Allah da su yaba dama an ce yau ranar malamai. Gobe a zo a wuni ana faɗar manzon Allah, makaranta diwani, masana duniya, masu dalailul khairat, masu alburda. To gobe ranar baje koli ce. Jibi kuma za mu fita da tutayen mu a hannu wanda an rubuta Muhammadun Rasulullah. In Allah ya yarda za mu yi tattaki tun daga ƙofar gidan Maulana Shehu Mai Hula zuwa gidan mai martaba sarki, zuwa ina? Na zuwa Sharifai insha Allah ta'ala. Mu kewayo ta ƙofar gidan Maulana Shehu Tijjani yan mota zuwa gidan Maulana Shehu Alharazimi, sannan mu ƙara ƙarƙarewa a nan kuma isa gidan Shehu Mai Hula. Da haka muna gayyata dukkan wanda ya yarda annabi jagoransa ne. Wannan shine magana kaɗai. Kullum abin da muke buƙata shine me zai haɗa kanmu. Wasu ƙasashe tuni sun mana nisa. In ana taron mata da yan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abu sai baka tsoro. Amma har yanzu mazan ga kuma jagororin muna da su wa'inda burinsu mu taya su, amma mun zoke a karama kaɗan abu ƙanƙani sai ya fita ta namiji. Wai a manzan Allah, a kasuwar ka ba baka haushi ba, a gurin aikin ka ba baka haushi ba, ka yi primary, ka yi secondary, ka yi kaza, amma duk ba wani abu da zaka haushi zaka bar lamarin manzan Allah. Ko sai ga abu ƙanƙani. Wannan shi yake nuna shi ɗan na kusa da zukata ƙwarai da gaske. Ana faɗa yan waɗa su nake cewa wani abu yana ban tsoro. Masu addini na musulunci musamman a ƙasa Hausa kala biyu. Akwai waɗanda suke addinin su don rayuwarsu, wasu kuma na rayuwarsu don addinin su. Kowa sai duba ina ne zai ci kansa, kuma wanne ne mafi muhimmanci? Ko kai addinin ka don rayuwarka, ko kuma kai rayuwarka don addinin ka. Na san an fahimce ni. Mayar addininsa don rayuwarsa shine wanda ya da misali a yaƙuri fa, wannan shine gaskiya. Ni a ramba ne, ana addini na in ba a zo a yi addu'a ko in je in saukar Qur'ani ko ba haka ya kamata ba. Ko da wannan abin halalin ɗinka ne, amma kana buƙatuwa zuwa wani abu daban. Shine za ka ga mun yi karatu, mun yi high Islam, wani ya yi digiri, wani da masters da PhD a Islamic studies, amma mun yi kifin certificate muna jira. In ba za a biya ka ba, za ka je ka koyar da addinin annabi ba. In ba za a biya ka ba, kaga addinin ka kake dan rayuwarka. In ba za a biya ka ba, ba za ka koyar ba. Kuma ga 'ya'yanmu nan a lungu barkatai suna buƙatar wannan abin. So wannan shine irin wannan misali ya isa yake mana uzuri. Nan matasa ne aka haɗu ko za ka ga cewa kaɗan ake jira, zuciyoyi suna buƙatar shiriya da an faɗa.
Yanzu irin abin da su malam Sheikh Malam Nazifi suke yi, ana sa a social media nan, za ka yi mamaki irin ta'akhirinsa, kuma ba wanda yake ba shi naira ɗaya, babu asasa ta wannan nauyin, ya yadda kuɗinsa na manzan Allah ne, don haka a zuba su addinin Allah. Wannan shine abin kawai da ya rage. Amma sai yi bi ka addini na, sai a bani abin da zan ci abinci, sha'iri ne ni ko malami ne ni. Wannan shine dole sai mun canza addini zai daga wallahi. In ba haka ba duniyar Bahaushe har abada tana ƙasa cikin addinin Allah. Har abada addini a ƙasar Hausa ne kaɗai kwarjinin sa ya tsaye. Kowane mai astaghfirullah ba zan iya ƙarasa magana ba, sai kaga cewa bai da abin taka sai malamin addini. Me yasa? Wannan lokaci ne na a tashi dan Allah mu yi haƙuri malamai, mu yi haƙuri. Addinin yana hannunku, yana ƙirjinku, yana littattafanku, yana cikin kawunanku. So a mushin faɗa shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara kiyaye mana ku, ya ƙara mu kowace alfarma. Haka ƴan uwa sha'irai, kada mu samu irin ufula fikriya ko tunanin mu kawai kullum me za a ba mu, ina zan yabo a liƙa mun kaza, ni to me zan sa manzon Allah? Wannan shi da tunanin da ya rage mana. Menene naka wanda za ka yi amfani da shi addinin manzon Allah ya motsa? Ko wannan shi ne abin da ya rage mana. Amma muna sa a ranmu kullum wa zai mana. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Umra Alai Sadiq na gaske ya bayar, ya kuma bayarwa, ya ƙara bawa, ya ƙara bawa. Yau ma gani da murja, Allah ya saka da alkhairi. Kuma Allah ta'ala ya kawo lokacin da mu ta ba waɗansu dan ƙadarin sayyidina Rasulullahi. Duk mai irin wannan niyya shi ma Allah ya cika burinsa. Allah ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Kuma yamma kada a manta muna nan insha Allah har wata ran ta bullo. Ma salamu ala barakatullah. Dan Allah ayi haƙuri sha'irai, ayi haƙuri malamai. Ina ga zan nemi alfarmar jihar Maulana, na san lokacin sa. Sheikh Malam Nazifi, ayi haƙuri dan Allah. Yan uwa ko malamanmu jagorori a addini sun jima kuma da Kaduna suka zo. So yanzu a kamata a ce suna masauki. Zan nemi alfarma kowa dan Allah, dama kuma na san shine akan layi ba tsallake ne ba. Maulana Sheikh Malam Alqadi Yaqub, bismillah. Nahu kaga yadda hadara take ko abin da ya shi fito mana kenan. In ba almatar shi ba inda ke samun mana. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce dan Allah ya yafi a gabatar da Sheikh Malam Nazifi Alkarmawi. Dangi dangi ina mai fara cikin gabatar da babana Sheikh Malam Nazifi Alkarmawi insha Allah ta'ala.
Malam Habi, a dubi girman Allah ya ba da koda minti 2 a gabatar da da Sanka da Ahmad su biyu ne. Minti biyu kawai. Saboda dakaran nan kowa ya ɗau zafi. Dakaran duk sun ɗau zafi ne.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.